Ƙungiyar AYK Ambassador ta shirya liyafar cin abinci tare da karrama Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Ranar Litinin 27 ga watan 12 shekara ta 2021, ƙungiyar ta shirya taron walimar tare da karrama ɗan majalisar mai wakiltar ƙananan hukumomin Kanke, Kusada Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Makasudin wannan liyafar an yi ta ne domin nuna godiya ga Allah Subhanahu Wataala da kuma yadda ɗan majalisar ya samu lambar girmama ta QS, tare da godiya akan yadda ya samarwa sama da matasa 340 aikin yi. Dubban dubata al'umma ne suka taru domin shaida liyafar cin abincin tare da gabatar da bayanai na nuna godiya ga Allah da kuma yaba ma ɗan majalisar.
Garkuwar mutanen Arewa, AYK Ambassadors, suka tara wannan taro ƙarƙashin wannan jagoranci wannan bawan Allah, wanda don su taya shi murna samun wani mukami da ya ƙara samu na QS, wanda kuma ya karatun QS, Allah ya taimaka cikin yadda Allah yanzu ya samu shaidar lambar ya kammala. A madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Matawallen ƙasar Hausa, ya ce idan na zo wurin wannan taro in sanar ma al'umma cewa Alhaji Abubakar Yahaya Kusada ɗan majalisar tarayya wanda yake wakilta wa'annan ƙananan hukumomi guda uku, tsohon kakakin majalisa ne na jihar Katsina, wanda gwamnatin jihar Katsina ta yi aiki da shi kafaɗa da kafaɗa, kuma mutum ne mai biyayya, mutum ne mai tausayi, mutum ne a sanda yake majalisa ta jihar Katsina yake isar da saƙon al'umma a wurin gwamnatin jihar Katsina.
Da yake jawabin godiya, ɗan majalisar ya nuna jin daɗinsa tare da gode ma 'yan ƙungiyar da suka shirya mashi wannan liyafar ta cin abinci tare da karrama shi.
Daga cikin matasa waɗanda suka samu aikin yi a ƙasar nan a wurare daban-daban suka haɗu bisa wasu abubuwa na alkhairi suka faru gare ni, suka ga cewa ya kamata a yi walima domin a taya ni murna. Na ji daɗi, na gode, Allah saka mu kowa da alkhairi. Kuma ina fatan irin wannan haɗuwa ta sada zumunci da karamci ya ci gaba lokaci bayan lokaci, domin a irin waɗannan lokutan ne kawai wasu mutanen ka iya haɗuwa da wasu, kuma wani zumuncin aka iya.
Ya yi kira ga waɗanda suka amfana da ayyukan na yin da su zamo masu taimakon na ƙasa da su, sannan su zamo jakadu na gari a wuraren ayyukansu.
Kuma wannan ya nuna karamcinku da godiya bisa ni'imar da Allah ya maku ta hanya ta. Ni sala ne kawai, amma Allah shine ke badawa kuma shine ke ansa daga wanda ya so.
Wannan gaskiya
Amma na kasance da yake a hannunku ne.
Manka Bujani, Mobile Media Group.
Wannan na ji daɗi kamar da kuma kuka ji daɗi, na gode kamar da kuka gode, kuma ina muku kyakkyawan fata alkhairi da addu'ar Allah ya tsare muku ayyukanku, Allah ya ba ku nasara, kuma Allah ya kawo muku ci gaba mara yankewa. Sannan kuma muna ƙara jawo hankalinku akan yadda kuke ambassadors ɗin nan, to ku zama jakadun
Shi ma nashi jawabin, babban bako wanda ya yi magana a madadin 'yan majalisar tarayya, Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya nuna jin daɗinsa akan wannan ƙoƙari da wannan ƙungiya ta yi.
Najeriya ya zama wajibi, ko da shugabancin majalisa bai turo ni in wakilce su ba, ya zama wajibi ko da 'yan majalisa 'yan uwa abokan aiki ba su turo ni in wakilce su ba, ya zama wajibi a yi wannan taro da ni saboda dangantaka ta ta musamman da nake alfahari da ita da ɗanku Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Tsakanina da Abubakar Kusada mun wuce maganar abokai, mun wuce maganar abokan aiki, mun zama kamar 'yan uwa, kuma muna da zumunci tsakanin iyayenmu da ni da shi. Ba na mantawa, duk lokacin da za mu rabu, in zai taho ko Kano ko Katsina, sakona da shi na ƙarshe shine ce in ka je ka gaida Hajiya. Kuma shi ma baya mantawa, in ya je ko a waya muka yi mun gama sai ya take ce ka ce ina gaida Hajiya. Duk mutumin da aka ce ya yarda ku yi zumunci kuma ya mutunta iyayenka, kai ma ka mutunta nasa, ina ganin wannan ya zama dan uwa a gare ka. Ina so ne amfani da wannan dama in taya ka murna na wannan girma da ɗaukaka da ka samu a tsarin aiki da ka karanta a karance a matsayinka na quantity surveyor.
Domin wannan lambar girma da aka baka, lamba ce ta girma da take nuna wa mutanen da kake wakilta cewar bayan girma da suka baka na zaɓi da aka yi maka wakilce su a majalisar tarayyar ƙasa, a shekara da daraja da girma cikin abokan aikinka wanda kuka karatu na zamani a harkar quantity surveying. Kuma wannan ya nuna za ka iya dawowa kenan, ko da ka gama aikin majalisa, kana da sana'a, sana'ar da duk duniya ana girmama ta, domin sana'a ce da ta shafi ko'ina a rayuwa a duniya.
Haka zalika ya yaba da ƙoƙarin da Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada yake yi akan yadda ya himmatu wajen sama matasa ayyukan yi, wanda ya kwatanta shi matsayin mai son ci gaba irin nasu Hassan Usman Katsina da ma sauransu waɗanda suka himmatu wajen taimakon al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Liyafar cin abincin ta samu halartar mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ma'aikatar wasanni da walwala da jin daɗin al'umma, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Sai kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin, Honorable Abubakar Suleiman Abukur, da wasu daga cikin abokan aikinsa na majalisa. Sauran sun haɗa da manyan 'yan siyasa daga ƙananan hukumomi da yake wakilta, wasu daga 'yan ƙungiyar matasa maza da mata da dai sauransu.
Man Kabirjani Mobile Media Group.